Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau 17 ga watan Ramadan daga nan Al-Afaf Media. Yar uwa mai albarka, ki sani cewa watan Ramadana yana ƙunshe da wasu saƙonni na tauhidi wanda ake buƙatar ki ƙara ƙarfafa su a cikin zuciyarki. Daga cikin waɗannan saƙonni akwai imani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi sakamako na musamman ga bayinsa wanda suka azumci watan Ramadana bisa shiryarwar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya riga da ya gaya mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi ƙofa ta musamman a aljanna wadda ba wanda zai shigi wannan ƙofa sai waɗanda suke masu ibadar azumi. Idan sun gama shiga za a rufe wannan ƙofa, ba wanda zai shiga bayansu. Kamar yadda kuma ya gaya mana cewa idan watan Ramadana ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna. Wannan ya nuna kenan akwai sakamako. Allah da kansa ya ce illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sai fa azumi. Azumi nawa ne, ni zan saka wa bayina akan ibadar azumi. Don haka ki yadda da cewa lallai akwai sakamako na musamman akan wannan ibada, ki ƙudure hakan a zuci. Yana daga cikin manyan fa'idoji da zaki tsira da su a cikin wannan wata na abin da ya shafi tauhidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.